Kamar abin da muka iya shaidawa kenan, abin da muka sani. Amma lokacin da ka ɗauki kayan, sai dai ita kuma shari'a idan ka tashi kuma ba da shaida, kuma dole ka ba da shaida akan daidai. An gane? Eh, to ita shaida kuma za ka ba da ita, sai dai ka ba da ita yanda take. Kamar abin da ya faru lokacin Umar ɗan Khaddabi, wani aka ce ai wani ya sha giya, aka zo gurin wani daga cikin sahabbai aka ce ka shaida wani ya sha giya, sai ya ce a'a, shi bai ga ya sha giya ba, amma ya ga ya aman giya. An gane? To wannan ita muke kira adalci a me? A shaida. Ya yi aman giya tabbas, amma ban ga ya sha ne giya ba. Da aka tambaye shi wani ya sha giya, ya ce bai sha giya ba, kuma ba shi da shaida cewa ya sha giya, amma yana da tabbaci wane ya ne ya yi aman giya, don ya san giya. Domin waɗanda suke magana na sun san giya kuma sun san aman giya tun kafin su musulunta, da kuma bayan da suka musulunta ita giya bata zama haramun ba. Domin babu wata al'umma da aka fara haramtawa giya tun farkon al'ummu sai al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ita kaɗai ce al'ummar da aka fara haramta giya. Shi yasa duk al'ummar da suka shuɗe a baya giya ba haramun ba ne, amma kuma annabawa ba su shanta. To sai sha manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai a zamaninsa yana garin Makka ana shan giya ba a haramta ba, har a garin Madina ana shan giya ba a haramta ba, amma manzon Allah bai taɓa sha ba sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa suka ce annaba ba sa shan giya, ba sa sha, ba su kuma taɓa sha ba. Amma babu wata al'umma da aka haramtawa shan giya sai al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka waɗannan sahabbai sun san giya kuma sun san amanta. To amma tambayar da aka yi masa, wani ya sha giya? Ya ce a'a, ya dai yi aman giya, shi shaida ne. To abin da muke faɗa shine shi mutumin da yake ba da shaida shi kuma zai bi komai ne ya yi shi bidikka. Shi yasa misali shaida ta zina take da wahala ai ko? A tana da wahala. Domin baka cewa wane ya yi zina sai kan azzakarinsa ya shiga cikin farjin mai mace, sai an samu iltiqa'ul khitanani, sai sun haɗu kaciyar namiji da mace sun shiga ciki, kuma sai ka gani da ƙwayar mai idanka. Wani na gan shi a kan wannan labari kake bayarwa, sai kuma ka tsaya iya abin da ka gani a matsayinka na mai shaida. Eh, na ga wani akan wa, shi kenan abin da na gani kenan. Amma ka ga suna zina, a'a ni ban gani ba, amma na ga wani da shi da wance a kwaɓa, kuma na ga wannan akan wani, iyanan ka iyanan na gani shine. To kuma sai ka tsira kenan. To shine yake cewa ma shahidna illa bima alimna, babu abin da muka shaida sai abin da muka sani. Mu dai ga idanunmu ga abin da ya faru. An fitar da wato kayan awo a gabanmu, aka fitar da kayan awo daga cikin me? Daga cikin wato dukiyarsa shi. Ina fata an fahimta, daga cikin kayansa. Allah Ubangiji mana jagoranci. Sai yake cewa wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Mu ba mu kasance masu kiyaye gaibi ba. Wani gaibi yake nufi a nan gurin? Ku gaya mahaifinku cewa ba mu da kiyayewa akan gaibi. Me gaibi? Shine wani abin da zai faru nan gaba wanda bai faru ne yanzu ba. Ba mu san cewar in mun yi wannan tafiyar wannan abin zai ne zai faru ba. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ya gaya mana, qul law kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani su. Kace idan na san gaibi to zan yawaita aikata aikin alheri, kan nan mummuna abu ba zai same ni ba. Me yake nufi da gaibi a nan? Shine inda ya san abin da zai faru gobe, inda ya san abin da zai faru in an jima, inda ya san cewar in ya shigo kasuwa yau asara zai ba zai samu riba ko sisi ba, da bai fito ba. To domin ribar da zaka ci a kasuwa yau, faɗuwarka, daɗinta, Rashin daɗinta, wannan gaibi ne, Allah kaɗai ne ya sani. To shi ne wa ma tadri nafsun ma za taksi gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin me ta mutu. Babu wata rai da ta san me za ta yi gobe, ba a yi ta ba. To wala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Da yake cewa duk wanda kaga ya iya sanin wani gaibi, to sai wanda Allah ya jira shi cikin manzannin da Allah ya turo, sai kuma a kawo musu wani saƙo wanda za su faɗa mana, wanda saƙon daga Allah ne. Sai a ce za a yi kaza, za a yi kaza, kaza zai faru, amma saƙo ne daga wajen Ubangiji. Amma mutum a karan kansa bai isa ya san gaibi ba, sai dai ne wa alamat. Dan adam yana ganin wasu alamu, wa bin najmi hum yahtadun. Shi yasa dan adam yakan iya ganin tauraro ya fahimci wasu abubuwa na hanya wanda zai iya bi kada ya bata. Kuma dan adam zai iya ganin hadari ya iya fahimtar wannan hadarin za a iya yin ruwa, domin Allah ne ke aika iskokin bushra baina me ya dai rahmatihi. Wa'annan iskoki suna bishara ne cewar ga rahamar sanan tafi. To wannan baka kiransa gaibi dan mutum ya ga alamar iska. In an ga alamar mace da ɓukeken ciki za a ce ta kusa haihuwa. In yana tsaye a sama sai a ce da saura, in ya sauka sai a ce saura kaɗan. Haka ne ko ba haka ba ne? To duk waɗannan alamomi ne wanda ake sauwa ɗan adam ya iya gano wasu abai baɗe. Amma bayan waɗannan alamomi, mutum kawai ya zo ya faɗa maka wasu abubuwan da za su faru gobe wanda babu wata alama ta zahiri da take nuni ne akan wannan abin, to yanzu ya yi da'awar wani ilimi wanda ya san wannan ilimin kaɗai Allah. To abin da wannan mutanen suke faɗa shine, babban sai yake cewa ka je ka gaya mahaifinmu wa ma kunna, ko ba mu kasance ba lil gaibi, ga abin da ya ɓuya gare mu na gaibi, hafizin masu kiyayewa, ba mu da wannan ilimin, ba mu san cewar in mun baro da shi garin nan muka taho da shi garin Misra wannan matsalar za ta mi faru, da mun san za ta faru ba za mu taho da shi ba. Ku je ku gaya mahaifinmu wannan. To tunda a ɓangaren nan suna da gaskiya, shi mai gaskiya yakan bar abu a sake, amma idan baka da gaskiya kuma kakan tsuke shi ne. A wancan karan ba su nemi hujja dalilai ba, kawai dai sun zo da riga ne, wa ja'u ala qamisihi bidamin mi kazibin. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, kaga ai suka ce sun kashe shi domin kerkeci ya cinye shi ko yawwa, amma sai suka zo da rigarsa da jini, shine shaidan. Amma maganar da suka dawo, ma anta bi mu'minin lana walau kunna me, kace mun san ba za ka aminta da mu ba ko da ko muna da gaskiya. Mun riga mun san ka baba, muka faɗi magana ma mu ba yadda za ka yi ba, duk ma abin da muka faɗa magana, amma dai gashi. Yace ba komai, bar sawwalat lakum anfusukum mi amran fasabarun jamil. Ba komai, zai haƙuri, amma kuma haƙuri ne mai kyau, ba irin wannan haƙurin naku ba. A haƙuri mai kyau, haƙurin da babu ƙorafi a ciki, haƙurin da babu gazawa a ciki, haƙurin da babu wayyo Allah a ciki, haƙurin da za ka yi haƙurin ka jure ka danne. To suka ce to shikenan sun yi. To amma da aka zo kan wannan gabar, to kuma suna da gaskiya, domin tabbas abin da ya faru ba shirin su ba ne. To kuma sai abin ya faru, amma saboda sun taɓa yin abu a baya ba su da me confidence, inda magana baya ba ta faru ba da za su koma gurin mahaifinsu, ba za su samu matsala ba. To shi daga lokacin da ka zo ka san kakinsa barna ɗaya a baya, to ita kuma za ta yi ta goya abubuwa ne a rayuwarka, ko za ta yi ta maka goyo ne. To shi sa duk yanda za a yi ka tabbatar da cewar ka tsarkake kanka daga barna ka yi. To amma za ta yi ta goyo, za ta yi ta goyo, tun ana gaskata ka a zo a daina gaskata ka. Tun kana yarda da kanka sai ka waye gari ba ka yarda da kanka. Sai suka ce was'al qaryatan lati kunna fiha, ka tambayi alƙaryar da muke ciki. Ai alƙarya ba ta magana, amma was'al me ahla ƙarya, ka tambayi ma'abota me wannan alƙarya.
Ka tambaye su. Kenan wannan garin Misra ɗin ka je baba ku gaya baba ya ji duk tambayar da zai yi. Za a faɗa masa magana da muka faɗa masa ɗin nan. Kan nan wal iran lati aqbalna fiha, da kuma fatake waɗanda muka dawo tare da su, wanda a gabansu duk wannan abubuwan ya faru. Domin mu muka magana mun san ba za a gaskata mu ba, kuma kana da dalili da hujjar da yasa ba za a gaskata ba, saboda mun taɓa yi maka wani abu mai a baya irin wannan, kuma yanzu mun dawo mun ce da kai kuma wannan ya faru. To amma sai suke ta neman wasu hanyoyi wanda mahaifin zai samu mai gamsuwa da su. Amma ku duba wane ne Annabi Shu'aib, annabi Yaqub alayhi salatu wassalam. Suka ce wa inna, kaga mu ɗin nan la sadiqun, wallahi muna da gaskiya. Kaga nan sun fito ƙara, amma a can suka ce wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna ne sadiqin. Wannan zai faɗa maka duk mutumin da bai da gaskiya cikin maganganunsa sai ya faɗa maka bai da gaskiya ko waye shi. Amma ilimi da hankali da wayo shi ke ganowa. To shi sa ko munafiki da kake kallo, Allah tabaraka wa ta'ala ke faɗa mana ya ake gane shi. Allah ce wala ta'rifannahum bisimahum, in ka gan shi ka za ka gane shi. Wala ta'rifannahum fi lahanil qawli, kuma kana iya gane shi ta hanyar tuntuɓan zance. Duk inda ya kai ga tsarin magana, kaga da ba wanda ya kai munafiki ya magana. Allah ke cewa in yaqulu tasma'a liqawlihim, in munafiki na magana sai ka saurari maganarsa saboda tsara magana. Kai kanka yana magana aka ce ka wannan magana akwai zaki, ya iya magana. Amma la ce wala ta'rifannahum fi lahanil qawli, wala sai ka gane shi wajen tuntuɓar zance. Shi yasa wanda yake da hankali zai ce ga hanyar can, ya ce ka bi hanyar can akwai wani ɓarawo, in ka gan shi ce waye shi, ka ce in ka je za a gan shi. A in ka je gurin akwai ɓarawo, in ka gani, in ka je za a gani. Idan kuma kana da hikima ta rayuwa da kuma wayewa da ilimi, kana zo za ka ce ga ɓarawon ne, ko baka nuna shi ba za ka ji ka san da haka. Saboda shi laifi da kake kallonsa kaf a duniya yana ɓuya ne ga jahili kawai. In na ce da ku jahili ba ana nufin jahili na ilimin abubuwa ba, a'a, wanda ya jahilci shi abubuwan da wannan mai laifin ya bayyana masa. In ka jahilci abin da ya bayyana maka, domin yana bayyana maka. In mutum ya sata yana faɗa maka ya sata ta hanyar asar ɗinsa, ta hanyar kallon da yake ma, ta hanyar maganar da yake ma, za ka ji maganganun ana samun wasu irin mai tuntuɓe cikin zance. Shi yasa a can kawai suka ce wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna ne sadiqin. Ai ka san ba za ka aminta da mu ba ko da muna da gaskiya. Ba shi ba ku da gaskiya. Wannan lahan ne na magana. Cikin maganganun an tsaro amma sai aka faɗi. To a nan gurin suka ce wa inna ne la sadiqun. Kaga suka ce wa inna, wannan tabbas la shi ma harfin tokin lamul qasam ne ko? Tabbas mu ɗin nan wallahi da gaske muke, abin da muka faɗa gaskiya ne. Kama gashe duka tambayo kowa. Domin abin da suke faɗa shine was'al qaryatan lati ne kunna fiha wal ir allati aqbalna ne fiha, ka tambaye su, ma'ana shine ka tambaye kowa. In ka tambaye duk wanda zaka tambaya, ka je ka tambaya. Wa inna ne la sadiqun, wallahi muna da gaskiya. Suka faɗa. Duk da waɗannan hujjoji sun nuna cewa mutane suna da gaskiya, amma ɓarnarsu ta baya ba ta sa a iya gaskata su a ƙarshe. Ƙala sai ce bal sawwalat lakum anfusukum amra. Sai ƙara mai ta musu wancan magana. Ku dai zuciyarku ce ta kinsa muku wani abu. Yanzu ina so ku fahimci wani abu guda ɗaya. Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam a nan maganar da ya faɗa, ku yi haƙuri, sun yi hakan, sun yi laifin? Eh? To shi kuma da ya ce sawwalat lakum anfusukum amran, ya musu laifi? Bai musu laifi ba.
Saboda su suka samar da dalilan da zai zarge su a baya. To shi ko a tsarin hadisi, idan ka taɓa ƙarya sau ɗaya, har abada ba a karɓar me hadisinka, laifinka ƙaryar da kai ne a baya. To da duk lokacin da ka taɓa yin ƙarya, to kuma duk wata tuhuma da aka yi ma akan ƙarya daidai aka yi ma don ka taɓa yi. Da amma ka duba ainihin zubin zancen, wannan abu da biyu ba su yi ba, ba da gangan suka yi ba, kuma an fi mai ƙarfinsu ne, sun yi iya ƙoƙari domin ta kai ga cewa sun ce suna so su me su yi musanya da shi, a ba su shi su a ɗauki ɗaya a cikinsu. A wannan the highest of sacrifice ne yayi, sun yadda su eh. Amma duk da haka Annabi Yaqub alaihi salatu wasallam ce bal sawwalat lakum me anfusukum amran. To ina kallon dai ku zuciyarku da rayukanku da kanku ku zo ku kinsa wannan al'amarin kawai, kinsa shi kuka. Amma fa sabarun jamil, duk da haka na yi haƙuri irin wancan na bayan na yi, shi ne haƙuri jamilun mai kyau. Kamar da na faɗa muku, babu jaza'i, babu kuma kullum in nika samu su wallahi abin da kamar ɗin na famala ko ba komai na yafe. Shi ma bayan shekara ɗaya ka ce gaskiya wani malam ya cutar da ni, amma dai to ya zan yi, ai na riga na yafe. A to wannan ba sabarin jamil ba ne. Wato duk da cewa ɗan adam yana da abin da ke damun shi, don ka yi haƙuri ba kuma na nufin wai zuciyarka kuma ta yi haƙurin ba, amma kuma ita zuciya ne ake mata, ƙarfinta ake fi. Shi Allah ke ce wal kazimina la ghaiza wal afina ne anin nas wallahu mai yuhibbul muhsinin. Kaga ana ka ce al kazimina la ghaiza, waɗanda suke haɗiya fushi, wato ba a ce da kai ba fushin ba, amma me suke mata? Dan me ta suke yi? Wannan abin da ke damun ka sai ka danne shi. Kuma wal afina anin nas, duk da haka sai kai afuwa, domin Allah na ƙaunar masu kyautatawa. Kenan dan ka yi haƙuri ba ana nufin kuma abin baya mai damun ka ba. In yana damun ka ɗin kuma ka ƙi fito da shi, kuma ka ƙi yadda ya maka tasiri akan yadda kake mai mu'amala da waɗanda ka yi haƙuri da su, to shi kuma ƙarin lada ne. To idan kuma ka samu wani ƙarfi, domin kaga wannan wani abu ne kala biyu. Akwai cutarwar da za a yi maka wanda babu rashi a cikinta, an gane, an zage ka ne, ai ba abin da ka rasa, haka ne ko ba haka ba ne? Wannan yanzu an cutar da kai amma babu kuma wanda ko wani abu da ka rasa. Kan kuma akwai cutarwar da wani abu ka rasa, to baƙin cikin abin da ka rasa ɗin kuma baya rabuwa da kai a rayuwa. Amma dan da baƙin cikin ka hana ya maka tasiri, to shi kuma ƙarfin lada ke ƙara maka da kuma daraja. Dan mutum ba zai salwantar da ɗanka ba, ka zo ka ci wannan tunanin rashin ɗan ba zai dame ka ba a duniyarka. Haka ne ko ba haka ba ne? Zai ta damunka a duniyarka, zai ta damunka. Daren da ka tuna za ka riƙa tunanin ɗan da kuma shauƙi zuwa gare shi. Mutumin da ya sa ka rasa matarka shi ma za ka ji wannan damuwar. To amma kuma duk da haka ka yi haƙuri, ba ka ba wani labari. To shi yasa da ƙarshe da yake cewa inna ma ashku basi wa huzni mai ila Allah. Kenan kaga akwai baƙin ciki, akwai kuma damuwa na wayannan abubuwan da ka rasa. Amma wa kake kaiwa ƙararsu? Allah. Baka labarin da mutum, baka zuwa don jin daɗin labarin ka ba wani labari, domin akwai illa. Idan ka yafa abu kuma ka ba mutum labarin abin da wane ya ma, amma ka ce ka yafe, ba maki shi lokacin da ka ba shi wannan labarin shi kuma ba zai yafe ba. Shi kuma yanzu gabar ta zama me sabuwa. Shi yasa idan kana so da kai da matarka ku taɓa shiri a duniya. In kana so matarka da matarka da mahaifiyarka su ɓata har abada, shine matarka ta yi maka laifi ka gaya mahaifiyarka, ko ka gaya ƙanwarka, ka ce ta maka laifi kaza, To idan mahaifiyarka ta hasala, ita ba ta yafewa, ko ran da har daren da ka yafe ita ba ta yafe ba. Kai kuma tun da matarka ce, akwai inda kake yafewa, ko? Duk in abin da juye ya juye, to kuma sai a shiga wani waje, sai ka me? Sai ka yafe. Na san kun gane, ni ma na gane. Eh, sai ka yafe. To inda ake da matsala shine ita kuma me? Mahaifiyarta ka ba ta yafe ba. Sai ka tara kuma ta kinsa gaba da wannan matar har abada. Me laifin da kai shine ka ɗauki ƙararta ka kai wa me? Mahaifiyarka ko ƙanwarka. In wanka ne zai iya ce ba Allah ka kamata ce kai ne ma ni ma fa inda kake Kano wannan matsala ina me? Ina da ita a gida. Yawwa, kawai malam zaka ba ta haƙuri, ka ba ta haƙuri. Wuce gura. Amma mamanka a'a. Da haka bayan Allah kar ka taɓa faɗa mamanka mahaifiyarka laifin da matarka ta ma. In ma ka taɓa faɗa, ka ce ranar wallahi bacci ka tashi daga ciki. Sai kake jin abu ashe ma kwata-kwata abin me ba haka ba ne. Ka yi ƙarya amma don a zauna mai lafiya. Allah ba da jagoranci. Was'al qaryata allati kunna fiha wal ira allati aqbalna fiha wa inna lasadiqun. Qala bal sawwalat lakum anfusukum amran fa sabrun jamil. Yace zan yi haƙuri kuma kyakkyawa, sai kuma ya faɗa musu wani abu. To wannan shi kuma wani sabon karatu ne. Yace asallahu ay ya'tiyani bihim jami'a. Yanzu an kai shi wata mai makura na cewar yana fahimtar waɗannan mutanen fa gaba ɗaya ba su canza ba. Yace to asallahu ta yiwu shi Allah in ya so ay ya'tiyani bihim jami'an, ya zo min da su gaba ɗaya, da Annabi Yusuf ɗin da shi Bilyaminu su dawo. Domin innahu, domin shi waye? Shi Allah huwal alimu, shi Allah mai dukkanin ilimi ne. Shi ilimin Allah ba irin naku ba ne. Kuma alhakim, akwai hikima cikin al'amuran Allah, ba irin hikimar ka ba, irin dukkanin hikima. Waɗannan abubuwan duk da suka faru, Allah a ilimin Allah da hikimarsa shi Allah tabaraka wa ta'ala wani abu ne aka shirya kuma mai ma'ana zai damun da sun Allah ya so. To wannan kuma Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa za mu sharhi akan wannan zancen. Kan nan sai mu ɗaura akai insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah Ubangiji mana jagoranci. Na'am, in akwai tambaya sai a yi, babu kuma. Na'am mala. Wa alaikum assalam.
Malam, dangane da haƙuri, sabarin jamil. Wasu lokuta abu kan damu ɗan adam, ya yi haƙuri a kansu amma abin yana damunsa. So a ɗabi'a kakan je ka tattauna da wani masoyinka akan wannan matsalar don damuwa ta ɗan. Shin ya fita daga cikin sabarin jamil?
Eh to ai shi yasa aka fassara maka ita ai. Kuma a cikin bayanan mu sai na faɗa maka abin da shi Annabi Yaqub ya ce, inna ma ashku mi bathi wa huzni ila Allah. To kenan abubuwa guda biyu ne suke da masa, akwai alhuzn akwai albas. Ita huzn malamai suka ce baƙin ciki ne wanda kana iya faɗa wa mutane abin da ke damunka. Amma Albasu kuma baƙin ciki ne da ba ka iya faɗa kowa. To kaga kenan yana cikin ne damuwa. Ko a can ƙarshe ce ya asafa ala Yusuf, zai faɗa nan gaba. Irin abin yana ne damansa. Damu wannan ba shi ya nuna za ka zo kana tattauna abin mai da mutane, domin ka riga ka yi mai haƙuri. Shi yasa shi haƙuri jamilun ba ka tattauna zancen da wani. Shi yasa yake tare da abbasu da kuma mai alhuzun, sai ce yana kai ƙararsa zuwa gawa Ubangiji. Wannan damuwar shi Allah kawai zai kaiwa. Wannan ƙuncin damuwa shi ma zai kai shi ga waye? Ga Allah ne, ba zai kai shi ga mutum ba. Shi sa idan kana da damu, in dai ka yi haƙuri, ka rufe magana, kada a ƙara yanta.
Kamar idan zaka zo kana tattauna da mutane baka yi haƙurin ba kenan. Domin kana buƙatar su rarrashi zuciyarka ne ka yi me? Ka yi haƙuri. Domin daga lokacin da lokacin da shi wani ni fa ga abin da ke damuna, ina fata an fahimta, yanzu kana so ya rarrashi zuciyarka don ka yi haƙuri. Kawai in kai haƙuri, ka yi haƙuri. Nan take ce fa sabarun jamil. Wato shine dole ku fahimci me ake kira jamil ɗin.
Malam, a nan shi ba a ganin cewa shi annabi ne na Allah.
To ai shi yasa Allah ce laqad kana lakum fihim me an taba an kawo labarin ne don mu koyi da Annabi Yaquba, mu ma mu zama irinsa.
Uswatun.
To ai shi yasa duk abin da kaga Annabi yayi na ɗabi'a, na hali da sauransu, akwai waɗanda dama ba za ka iya kamo shi ba, ba ka iya kamo shi a matsayinsa na annabi. Ina fata an fahimta. Amma za ka iya kwatanta abin da yi, sai dai a wajen kwatantawan ka san ba zai kai irin me nashi ba, saboda shi annabin Allah ne, ya fi ka iyawa. Manzo Allah ke cewa inni la a'lamukum billahi wa atqakum la, na fi ku sanin Allah kuma na fi ku jin tsoronsa. Kenan duk yadda ka kai ga tsoron Allah ba za ka kai yadda manzo Allah yake jin tsoron Allah ba. Duk yadda ka kai ga sanin Allah ba za ka kai yadda manzon Allah ya san Allah ba. Amma kuma duk abin da yake tsoron Allah ne wanda manzon Allah ya gwada ma, kai ma za ka iya yi. Domin za ka iya sallah, za ka iya hajji, za ka iya kyauta, za ka iya mutunta mutane. An gane me nake nufi? Duk waɗannan ɗabi'u ne na mai tsoron Allah. To kuma za ka iya yi, amma ka san da irin sallar da kai ba irin ta manzon Allah ba, kuma irin haƙurin da manzon Allah ya gwada mana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana a cikin hadisi, wuce ya tada mata tana kuka wurin kabarin ya ce ke baiwa Allah ki haƙuri. Ta ce na raba ka da ni, fitan min idanu. Shine ilaika anni ko fitan min idanu, fa innaka lan tusibu musibati, saboda kai abin da ya same ni bai same ka ba, ba za ka fahimta ba ne. To manzon Allah ya bar gurin. To mutane suka same ta suka ce ke wai kin san wa ake gaya maganar nan? Ta ce wallahi ba ta sani ba. Ta ce ai an rasulu ne, manzon Allah ce, manzon Allah eh. Kawai ta tafi gidansa, ta samu gidansa wangale yake ba masu gadi, domin Allah ya sauka masa da wallahu mi ya asimuka minan nasi. Amma duk da haka baya hanawa ɗaiɗai lokaci a yi gadar, in filin yaƙi ne kuma a kewaye yake don a nuna mutane ba ka isa ƙaraso ba. Shi yasa wata ya taɓa cewa waye zai mun gadi na a yau, sai ga wani kawai ya taho, Sa'ad ibn Abi Waqqas, da takobinsa a zare, cewa Rasulullah yau ni zan baka kariya in yi gadon ka. Wannan wani magana ce mai zaman kansa. Ta butu shi Rasulullahi wallahi lam a'rifka, ban san ka ba ne. Ce a'a, kai haƙuri. Ce ai innama sabar inda sadamatul ula. Ita haƙuri a lokacin tunkuɗan farko ne, in aka taɓa ka sai kai ne sai ka haƙura. To kuma tana masa wannan abin shine already ya ne ya haƙuri, ya samu ladan wannan ne haƙurin, ba dan ne shi aka yi ba. To kaga yanda manzon Allah yana haƙuri, kai ma za ka iya. Mutum na zagin ka, mutum ka za ka na haƙuri a zuciyarka ji Allah ya fi masa, bai sani ba ne.
Na'am. Ba ta maka Allah a ƙarƙashin magana.
Amma ba fa irin na annabi za ka yi ba. Ban san ko an gane me nake nufi. Yauwa, irin na annabi ai ya wuce naka. Na malam kake cewa?
A ƙarƙashin tambayar nasa nan.
Eh.
Wani lokaci kamar wasu abubuwa sukan faru da mutum. Yakan yi ƙoƙari ya ga cewa in ma na fansa ne ya fanshi. In ma na kuma kwato abunsa ne to ya kwato abunsa. To ya buga ya buga abun sai gagara. To daga baya sai ya dawo ce to na bar wa Allah na ya. Wannan kuma ina matsayin sa.
Eh to shi ma tun da a ƙarshen da ya ka barwawa Allah, ai wato ba ka cewa wanda ya barwa Allah abu kuma a ce bai da ladan barwa Allah. Ko ta ya ma ya barwa Allah, sai dai ka gane wani kullin darajatin me mimma aminu. Ba za ka zo ka ce zai zama daidai da wanda shi nan take ya ce ya me ya bari ba. Akwai mutumin da za a ta taruwa ana ba shi haƙuri kuma daga baya ce ya haƙura, ba za ka ce bai da ladan wannan haƙurin ba. An gane me nake? Yana da ladan wannan haƙurin, amma dai ka san ba irin haƙurin wanda ana masa ya ce me ya yafe ba, ladansa ɗaya ba. Da haka duk level ɗin da mutum ya kai na rayuwa na aikin alheri, wato zai samu ladansa daidai gwargwadon irin aikin alherin da me ya aikata. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Na'am.
Shikenan.
An ya tiya ne bihim jami'a.
Eh.
Wato wannan yana nuna an tsarme da al'amari ga Allah kenan, da kyautata zato ga Allah subhanahu wa
Shi yasa muka ce shine za mu yi karatun sa. An gane me nake nufi? Saboda wato hope din mai ƙarfi ne. Kuma ku duba fa yadda Allah yake, wato yasa nake so ku bari in muka dawo dan za mu yi zance akan sosai. Wai shekara nawa akai? Shekaru ne shi ba. Tun fa Annabi Yusuf na dan me? Wannan fa abin ya faru kuma yake cikin wannan damuwar. Amma duk da haka bai yanke me. Domin za ku duba abin da ya sa ya sallahu ayi a tayani bihim jami'a. Ƙarshen da yake cewa izhabu fatahassasu min Yusuf ne wala tayi asu. Kenan daga lokacin da kake da kyakkyawan fata baka yanke shi kuma. Mu kuma inda mafiya akasara muke faɗuwa kenan. Ana zuwa wata gaba kawai sai ka ji mun me? Mun faɗi. Shi kuma daga lokacin da ka ce Allah to kuma baka yankewa. Ba san ko an fahimci maganar da ke nufi ba.
Malam, kan wannan karatun bihim jami'a ko bihim ma jami'a?
Duba mai aka rubuta.
Bihim jami'an.
Ai ba shi ba su biyu ba ne.
Su uku ne. Ya za ka ce su biyu ne? Su uku ne.
Ba su biyu ba ne ba.
Su uku ne.
Eh, ai shi yana nufin
Ya ɗauka da Annabi Yusuf da Bilyamin ga babban wansu.
da ɗan uwansa Ya zama jami'i.
Yace irji'u ila abikum.
Eh, ai shi bai biyo su ba. Kuma su suka faɗa masa. Da haka shi kanshi ana neman Allah ya kawo shi. Wannan zai nuna maka duk wannan magana annabi Yaquba na san dukkanin me ‘ya'yansa. Ku nemi darasin suratul Yusuf. Rayuwa ce. Na'am. Akwai tambaya an babu sai to bismillah.
Dan ƙari ne nake
Abin da ya shafi zagin shugabanni haka.
Ah.
Saboda wasu za a ga suna yawan zagin shugabanni saboda sun tsinci kansu cikin wani hali. Shin wannan kuskure ne ko halin da ya sa suke zagin shugabannin ba su da aiki?
Me ce wace riba aka taɓa samu aka zagi shugaba? Kawai ina so a faɗa min riba ɗaya wanda aka taɓa samu a tarihi don an zagi shugaba. Kawai. A ce a gashi in aka zagi shugabanni ana samun riba. Wace riba aka taɓa samu? Eh?
Sai dai a faɗi ba a taɓa Sai dai a faɗi ba a taɓa canza.
Ba ji ba. A tuba maki a cikin tarihi wani zai kawo mana ya ce gashi an zagi shugaba kuma an samu riba. A ina ne? A hadisi dai ingantacce manzo ke cewa khairu a'immatikum allazina tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum wa sharru a'immatikum allazina tal'anunahum wa yal'anunakum. In aka waye gari kuna tsine musu ma suna tsine muku albarka, to kuma an samu shari a nan gurin. Idan kuma kuna musu addu'a suna muku addu'a, kuma an samu na alheri. Zagin shugaba gabaki ɗaya baya daga cikin abin da shari'a ma ta san da shi, kuma baya cikin ayyukan na mutane na gari, baya ciki. Mus'ab Zubairu ke cewa law anna li da'awatu mustajaba, ya ce la ja'altuha fil imami. Da ina da wata addu'a wacce take Allah zai ansa, da na sanya ta ga shugaba. Ka tambayi duk mai zagin shugaba ka ce ya taɓa so nawa yake zama a ɗaki ya ɗaga hannunsa ya roƙi Allah ya gyara masa shugaba. Barin ka muku waƙar Mus'ab Zubairu ya ce nas'alullaha salaha lil wulati ru'asa'i fa salahu dini wa dunya fi salahil ulama'i. Yace muna roƙon Allah ya inganta mana shugabanninmu. Yace domin gyaran addini da duniya sai in malamanmu sun zama mutanen kirki. Ku haɗa zancen. Roƙon Allah yake Allah ya gyara shugabanni. Wane ne yake zuwa ya kwanta cikin dare ya tashi ukun dare yana addu'a Allah ya sa shugaba ya dace da abin da yake shine daidai? Wanda ya wannan addu'a zai fito da rana ya zage shi? Bari in tambaye ku, idan ka yi wannan addu'ar a matsayinka na mutum sai kai wannan addu'ar, yanzu Allah bai karɓa ba ne? A'a, tambaya. In dai da gaske ka yi addu'a na kana so ka ce Allah bai karɓa ba har ka gaji?
Wato shugaba fa direba ne. Idan fa kana tsine masa albarka fa shi yake janka. Kamar mutum ne ya ce wa ɗansa ya ba shi haushi, ya ce ya tsalla ya tsine a ɗansa. Ai tsinannen ɗa shi ke kashe ubansa, tsinannen ɗa shi ke kashe uwarsa, tsinannen ɗa shi ke kashe al'umma. To kuma ka ce Allah ya tsine a ɗanka, ɗanka ne yanzu kai kake ƙarƙashin ka yake, sai Allah ya tsine masa. Wace riba za a ci a kansa? Kawai shi ke yanzu ɗanka ya tsine sai ya shiga daji? A'a, sai ya zama tsinanne. Zai yi sama da kai ya buga mai da ƙasa saboda me? Tsinanne ne shi. Ya yi sama da mahaifiyarsa ya nuna sama ya buga ta da ƙasa saboda shi ne tsinanne ne. To ashe lokacin da ka tsine masa, kai kuma da kake jawa kanka? Bala'i da fitina. Ya za a yi mutum da yake jagorancin ka asaba kuma kana tsine masa albarka? To ni dai a nawa fahimtar, shi shugaba ko nasiha za a yi mar, ana masa nasiha ne a lokacin da me ya dace da kuma kalmomin da suka me dace, kuma a yanayin da ya dace. Kuma wani lokacin abin da direba yake kallo, ɗan zaman banza baya kallonsa. Mafiya akasari akwai tafiya da direba zai rinka yi da wani overtaking, kai za ka ji a zuciyarka me hakan ba ta yi. Wani lokacin kana riga direban ma taka birki. To akwai wasu abubuwa na sai ka fara fuskantar sa a rayuwa za ka san ma menene shi. Idan shugabanci ne mutum yake kallon abin me kawai wani abu ne mai sauƙi. Shi shugabanci for 1 plus 1 is not equal to 1. 1 plus 1 wani lokaci is equal to 0. Riƙe maganar nan tawa. Allah ya baka mulki wata rana. Ba ina ce mutum ɗaya ba, gaba ɗayan ku za ku fahimci me nake nufi. Ɗaya a tara da ɗaya a shugabanci sai ta baka nawa? Sifili. To shi ta duk lokacin da ka samu shugaba, shi kuma taimaka masa ake. Babban matsalar da muka fuskanta mu matsayinmu na musulmi shine 'yan siyasa ne suke seta mana hankalinmu, ba addini ba. A demokradiyya zagin shugaba daidai ne. A demokradiyya, a siyasa, ka hau kan mumbari ka tsitsine a duk shugaban kowa, ba ka tsine masa albarka. Ita kuma a demokradiyya mai ce ita kuma daidai ce. Amma kuma a addinin kuma ba daidai ba ne. Addini ba daidai ba ne. To shi sa dole ɗan adam ya zama cewar wato ba duk da demokradiyya, wani ya ce ka ai mulkin demokradiyya ake, ita kuma a addini duk wanda ya zama shugaba akan ka ya zama shugaba ko arni. Domin kuma faɗuwarsa kai ma faɗuwa za ka yi. Kuma ko Fir'auna, Allah ya faɗa mana yadda aka yi Banu Isra'ila suka nasara a kansa. Allah ce wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'ila bima ne sabaru, haƙurinsu ne da suka yi, wa dammarna ma kana ne yasna'u fir'aun wa qaumuhu wa ma kanu ne ya'rishun. Wannan haƙurin ne yasa Allah ya rusa Fir'auna. Amma sun yi haƙuri. Amma kai ka kasa, ni na kasa. Ana ta ihu, ana ta zage-zage, ana ta waƙe-waƙe. Wannan demokradiyya kenan. Ita kuma ta halatta ka hau kan mumbari ka zagi kowa, ka tsinewa duk duniya ma a shan. A demokradiyya ta yi, amma ba addininmu ba. A addininmu a'a. Shi yasa inda ina kujera ce ta siyasa, in aka mun tambaye nan zan ce sosai, in ce duk ku tsine musu albarka. Amma a fuska ta me? To abin da nake faɗa shine muna roƙon Allah ya zama malamai sun iya bambance Menene siyasa? Menene kuma me? Duk da cewar siyasar addini ce, amma mecece demokradiyya? Mecece kuma su matsayinsu na musulmai? Kuma ya za su iya yin amfani da abubuwan guda biyu kuma su cimma matsaya? Domin daga lokacin da al'umma suka gina akan tsiniya shugabanni, har abada ba za su daina ba. Har abada ba za su daina ba. Kuma daga lokacin an ƙulla wata gaba tsakanin shugaba da wa? Da masu biyanza. Kuma duk wanda aka cire aka kawo shi ma haka za a tsine masa albarka. To kuma bakin wani in ya tsine maka ka tsine. To yanzu shi kenan mun samu tsinanne a sama, ya za a yi? Ɗa ka samu tsinanne ya ishe mu, to yanzu kuma ka samu shugaba mai tsinanne. Da an tsine wa ɗa ya ishe mu, yanzu kuma uba ake da shi tsinanne a gida. Ya kuke so mu rayu? Allah mana jagoranci. Mafita, mu ji tsoron Allah, mu fahimci cewar abin da za ka iya yi kai a matsayinka na karan kanka, ka yi abin da ya dace. Manzon Allah fa ya ba da ansan nan fa. Tuntuni manzon Allah ya ba da ansan nan, amma mun ki aiki da ita. Sahabbai sun samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman Ansarawa, suna tambaya, sai ce da shi kwantar da hankalinku, satarawna ba'adi asara wa umurin tunkirunaha. Yace bayan tafiyata za ku ga asara, za a dinga ɗaukar waɗanda ba su dace ba a ɗaura a kanku. Wa umurin tunkirunaha, za kuma ku riƙa ganin wasu al'amura waɗanda kuke ne kyamatar su kuma ba ku jin daɗin su, za ku dinga gani. Suka ce ya Rasulullahi, to ya zami? Sai ce addul haqqal ladhi alaikum, haƙƙin da ke kanku ku me ku bayar kawai. Was'alullaha allazi lakum, abinda kuma ya dace a baku ku roki Allah ya baku, dan su ba su baku ba. Wannan kaga duk wata ansa ba a ba da ita ba. Amma yanzu kai din haƙƙin da ke kanka ka bayar tsakaninka da Allah, yau baka bitin traffic ba, in an jima ne ba za ka bitin traffic ba. Abin da ya dace kai matsayinka na mutum kana yi. Lokacin da kake so ka yi nagarta, babu ruwanka da mai za a biya maka da shi. Ai wallahi ka san su ba ma mutu wa'annan problem din, in ka ce ma za ka yi kaza su mutanen banza ne, wannan ba matsalar ka bace. Eh, su mutanen banza ne, ma kai mutumin kirki ne. Kuma kai mutumin kirki ba za ka zo ka ce dan al'umma sun halatta giya ma kai baka shata ba. To sai kai abin da ya dace. To kai kuma me ya kamata a yi ma? Aka ce was'alullaha allazi me lakum. Kenan ka gane daga lokacin da ka ba da haƙƙin da yake kanka, kai kuma in Allah da haƙƙinka ko ana so ko ba a so sai an baka, domin za ka roƙi Allah kuma Allah zai baka kayanka. Amma zage-zage da tsine-tsine ba mu gan shi cikin addininmu ba, ba mu gan shi cikin addininmu ba. Kuma idan aka yi zagin kuka yi kabbara, domin abin da kuke so kenan, in yi zagi sai in yi kabbara, sai wasu su ce ai kaji malamin nan, ai malami mai tsoron Allah kenan, ai malam Idris irin malaman nan ne waɗanda ne ba su da tsoro. To me zai yi wannan kalmar taka? Sai ka ce ban da tsoro, kuma ni na san ƙarya kake yi, ni na sani, domin ina da me, ina da tsoro. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ba da aka ce ga abin da zai faru, fa kharaja minha me khaifa yatarqabu. Ni da Annabi Musa wa yafi wani? Kama fita ya cikin tsoro. Khaifan Allah ya ce ya taraqqab, yana ta me? A'a. To kuma ka zo ka ce ban da tsoro, ni kuma na yi shiru. Iya abin da zaka faɗa kenan, kuma kai ya daina shi kenan. Amma the real reality, mu ji tsoron Allah, kuma mu gane idan kana kallon wani abu a shugaba baka yarda da shi ba, kai ka zama shugaban mana. Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam yanzu me ya gaya mana?
Ya ce asallahu an yi atiyani bihim me duk ukun sai Allah ya zo mun da su. Allah ya so bai yanke ƙauna ba, ya ce ku fita. Tun yana ya Yusuf yana ɗan ƙaramin yaro yake ɗauke da wannan abin a zuciya cewa Allah sai ya da shi, kuma bai taɓa yankewa ba. Kai in kana kallon abin da ake ba daidai ba ne, ka zama shugaban ƙasa mana, ko haramun ne? Ka zama gwamna ma, ko haramun ne? Wa ya ce ba za ka iya zama ba? Za ka iya. So ku gane, lokacin da muka zauna a nan gurin muke ta tunanin, a nan gurin muka zauna muna ta tunani, muka ce ai ya kuke kiran wannan abin? Gidan asibitoci ana zuwa ana ciwa mata mutunci, namiji ya sanya mace abin nan ya ga tsirecin mata. Muka ce ya za, muka ce mu gina asibiti. Ba mu nisa ba yanzu, duk da ba a gaba ba, amma mun ce mun fasa. Yau shekara kusan 10 mun ce mun daina, har yanzu ba ginin muke ba. Wannan shine ake so musulmi ya zama. Idan ka sa abu a gaba, kawai sai ka kai ƙarshensa. Na biyu, idan ka ga abu bai yi ma ba, kai ma kake so kai ma ka zama. In kana kallon shugabannin ba daidai suke ba, to kai ba ka zama shugaban man. Ko an ce ba za a iya ba ne? Babu wanda ce da kai ba za a iya ba. Kai ma sai ka kafa fatinka, ko kai ma ka shiga ciki, ka fito ka ce kai ma a zaɓe ka, kai ma mu gwada ka mu gane me za ka yi. Idan malami ne na addini ya fito ya tsitsine mutane albarka, sai mu ce to shi ma ya zo ya shiga gaba, ya taimaka mana, shi ma ya shiga wannan me tun daga hanyar da ake shiga, mu taimaka masa da ƙuri'u, mu ga shi ma ya zai yi. In Allah ya ga dama sai ka tare ya taimaka mana, don wannan san Allah ne, sai a yi nasara. Da ka duk mutumin da yake kallon wani abu ana yin shi ba daidai ba, to shi ma ya yi ƙoƙari ya kai gurin dan ya me ya gyara. A yau waɗanda suke gaban nan namu, mafiya akasarin ku yanzu ‘ya'yanku ne, yanzu su ne ma'aikatan gwamnatin nan, haka ne? A yau waɗanda suke gaban nan nawa, ‘ya'yanku yanzu su ne suke riƙe da me, suka fara zama ma'aikatan gwamnati, wasu su kuma ku ne na. A shekaru kusan 40 da suka wuce, wasu al'umma kuke kallo kamar ku yadda kuke kallon ake kallon ku yanzu, haka ne ko ba haka ba ne? Yau kuma gashi kuma yanzu Allah ya kai ku me wannan matsayin. Ya kamata ku fahimci wannan. To me muka yi mu wanda ya fi abin da waɗanda muka tarar lokacin shekara 40 muke kallon sa a gaba? Me muka yi wanda ya bambanta da nasu, ko wanda ya fi nasu, ko kuma irin nasu? Tun da yanzu mu ne wata al'umma ce nan gurin, mu ne yau wata al'umma ce da kai ka sani ba wanda ya dara wani. Har kana malamin addini ba yadda aka yi da kai ba. Na taɓa zuwa raina ma ya ɓaci, na ce yanzu wai kana liman ma yanzu kuɗi ma ɗauka a baka ba a iya baka na masallaci, wai tsoro ake ji kar ka cinye. Kuma su da suka dawo kuɗin, wallahi malam ba laifi suka ba, sun ba ɗaruruwa sun cinye. To wa ya rage? Kuma mu ne, mu ɗin ne dai lokacin da shekaru 40 a baya irin mu ɗin muke zaga, muke cewa ba su daidai ba. Yanzu kuma Allah ya kawo mu wannan matsayin, mu ma yanzu daidan muke yi. Domin in ina bayani akan al'umma wacce take gaban nan na ita ce al'umma, wa'annan gaban na ku ne al'umma. Amma mu faɗa kan mu gaskiya, are we doing the right thing? Abin da muke yi daidai ne? Kawai mu faɗa kan mu gaskiya, daidai muke yi? Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.